Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abokai, 'yan uwa da abokan arziki da kuma sauran masu bibiyar mu a wannan tasha tamu. Sannu mu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu da muke gabatar muku. Insha Allahu, kamar yadda kuka gani tun a title na wannan bidiyo cewa na rubuta yadda zaka canza wa channel ɗinka email address, ma'ana Gmail, ko kuma in ce muku Google account. Eh, haka ne. So akwai dalilai da yawa da suke sa mutum da ya buƙaci da ya canza wa channel ɗin shi Google account. So zai iya kasancewa ita channel ɗin nan ya riga ya saida ta ga wani, so kun ga yana buƙatar da ya aika channel ɗin nan zuwa ga Google account na wannan mutum ne. So zai iya kasancewa ita wannan Google account ɗin wadda channel ɗin shi take a ciki, so tana da matsaloli da yawa. So kun ga yana buƙatar da ya canza ma channel ɗin shi Google account, saboda yana tsoron kada channel ɗin shi, wato wannan matsalolin, su shafi channel ɗin shi kai tsaye. So kuma dai menene, mutum shi ya san dalilin da yake sa da ya buƙaci ya canza wa channel ɗin shi Google account. Idan za ka yi wannan aikin, dole ne sai ya kasance channel ɗinka branding account ne, saboda babu yadda za a yi channel ɗinka tana personal account sannan kuma ka ce ka yi transfer ɗinta zuwa ga wani Google account ɗin. So dole ne sai ya kasance channel ɗinka branding account ne sannan za ka iya yin wannan aiki a kanta. So yadda za ka gane cewa channel ɗinka branding account ne shine, so da farko za ka je a studio kamar yadda muka shiga a haka, sannan sai ka je a settings kenan. Bayan ka je a settings, sai ka je a ɓangaren permission. Idan ka je a permission, so idan branding account ne gare ka, za ka ga channel ɗinka wato tana da zaɓuɓɓuka biyu, shine na manage permission da kuma a ƙasa move permissions. So idan ka ga haka, channel ɗinka branding account ne. So idan kuma ka ga cewa ba haka wato suka nuna ma ba, so wannan ya nuna kenan channel ɗinka wato personal account ne. Kamar misali, a can gefen screen ɗinka, ɓangaren hannun dama daga sama kenan, za ka ga alama invite. So wannan ya nuna channel ɗinka personal account ce. So saboda haka idan channel ɗinka personal account ce, to dole sai ka maida ta branding account. So ga wanda bai san yadda zai yi domin ya maida channel ɗin shi a branding account ba, so already mun riga mun yi bidiyo a baya, saboda haka sai ya je kalle shi. Sunan bidiyon shine yadda zaka maida channel ɗinka daga ƙarama zuwa babba, daga personal account zuwa branding account. So sai ka shiga ka kalle shi domin ka ga yadda zaka canzawa, wato yadda zaka maida channel ɗinka ta koma branding account. Saboda haka ku biyo mu kai tsaye domin shiga cikin shirin. Sai dai kafin mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zabi all. So da zarar kun yi haka, za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode. So da farko za ku je kan browser da kuke so ku yi aiki a kanta. So da yake mu za mu yi amfani ne da Firefox a halin yanzu, so sai mu je mu nemo ta. Ok, so bayan mun nemo ta, sai mu click ɗinta, ga ta nan. So bayan mun yi clicking ɗinta, daga ƙasan screen ɗinmu sai mu je daidai wurin search place ɗin nan, sai mu click ɗin shi. Sai mu rubuta studio.youtube.com. Already kuma gashi nan ta bamu ci, sai mu click. So abu na farko da za ka yi, idan channel ɗinka wadda kake so ka canzawa da Google account, ma'ana Gmail address, ko kuma in ce muku email, so ba a default take ba, so shi website ɗin kai tsaye zai nuno maka ita channel ɗinka wadda take a matsayin default. So idan ba ita bace kake so ka canza da email address, so abin da za ka yi, sai ka je daidai kan profile ɗin channel ɗin nan kamar haka. Ok, sai ka je a switch account. Bayan ka je a switch account, so sai ka nemo channel ɗin da kake so ka yi wa wannan aiki. Ok, so da yake mu yanzu za mu yi amfani ne da wannan phone solution ɗin nan, sai mu click ɗinta. Sai mu ɗan jira.
Ok, so bayan ka nemo ita wannan channel ɗin da kake so ka wannan aiki a kanta, so daga ƙasan screen ɗinka a ɓangaren hannun hagu daga gefe kenan, za ka ga wani alamar settings, sai ka click ɗin shi. So bayan ka yi clicking ɗin shi, sai ka je a ɓangaren permission, sai ka click ɗin shi. Kun ga wannan ya nuna channel ɗinmu branding account ne, saboda kun ga ta nuna manage permission. So idan kamar da na yi muku bayani a baya, idan channel ɗinku ba branding account ba ne, so ba za ta nuna muku haka ba. Akwai channels ɗin da za ka ga cewa a ƙasa kuma bayan wannan manage permission ɗin nan, a ƙasa za ka ga cewa akwai kuma more permission, ma'ana za ka iya controlling permission settings ɗinka a cikin YouTube Studio. So shi wannan manage permission ɗin nan, to zai fitar da kai a cikin YouTube Studio kai tsaye zuwa ga asalin branding account na channel ɗinka. Ok, so yanzu abin da za mu yi, sai mu clicking ɗin manage permission ɗin nan kamar haka, sai mu ɗan jira. Ok, so bayan ta fito da ku daga cikin YouTube Studio kenan, ta dawo da ku zuwa ga branding account na channel ɗinku. So abin da za ku yi, sai ku yi clicking ɗin manage permission ɗin nan da kuke gani a ƙasan screen ɗinku kamar haka. Sai mu ɗan jira. So bayan mun jira, za ta buƙaci ta cewa mai verifying ɗin ita wannan Google account ɗin, ma'ana mu tabbatar da cewa ita wannan channel ɗin tamu ce. Ok, so sai mu je mu shigar da password namu na shi wannan Google account ɗin kamar haka. Ok, sai mu clicking ɗin done, sai mu ɗan jira. Ok, still dai tana buƙatar da mu shigar da wani extra security ne. So wannan shi security code ɗin zaka iya nemo shi a can cikin Google account ɗinka idan ka je a wajen settings na wato wayarka. Ok, yanzu abin da zamu, sai mu je mu nemo shi. Sai mu danna minimize key, ko kuma in ce muku home key. Ok, so kun ga bayan ta dawo da mu baya, sai mu je settings na wayar mu, sai mu click na shiga nan. Ok, sai mu je a wajen account, sai mu click. Bayan mun je a account, sai mu je a ɓangaren Google, ga nan, sai mu click. Sai mu je ɓangaren manage your Google account. Ok, sai mu ɗan jira. Ok, sai mu je wato mu nemo ita wannan Google account ɗin namu wadda muke wannan aiki a kanta. Gashi nan kamar haka, sai mu nemo ta. Sorry. Ok, sai mu nemo ta, gata nan, sai mu click, sai mu ɗan jira dai. Ok, sai mu ja screen ɗinmu nan ɓangaren. Ok, sai mu je mu nemo wurin security, gashi nan, sai mu click. Bayan mun yi clicking, sai mu ja screen ɗinmu zuwa sama. Ok, sai mu je ɓangaren da aka rubuta security code ɗin nan. Ok, sai mu click, sai mu shigar da pattern ɗinmu. So duka kuma za ta iya nuna maku haka a lokacin da kuke wannan aikin. So wasu security code ne guda biyu da za su baku. So waɗannan security code ɗin, so suna yin expire daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Saboda haka a lokacin da ka je wannan wato wurin kuma ka sake komawa wani lokacin, su waɗannan code ɗin ba za ka gan su ba. Su waɗancan sai riga sun expire waɗanda ka gani.
So za ka ga wasu sabbi ne. Saboda haka daga lokaci zuwa lokaci suke lalacewa. So daga lokacin da ka yi amfani da su ko kuma lokacin da suka kai aƙalla minti 15, so suna lalacewa. Saboda haka daga wani lokacin zuwa wani lokacin su Google ke baka waɗannan security code ɗin. Sai mu copy ɗin ɗaya daga cikin wannan code ɗin da suka bamu, ko mu zaɓi na ɗaya ko mu zaɓi na biyu. So yanzu abin da za mu zaɓi na biyu ne. So bayan mun yi copying ɗinsu, sai mu danna minimize key ɗin nan. Ok, sai mu koma kan aikinmu, gashi nan. Ok, so sai mu shigar da ita wannan code ɗin, ga ta nan kamar haka. Ok, bayan mun gama shigar da su, sai mu clicking ɗin next, sai mu ɗan jira. Ok, so bayan mun jira, za ta sake dawo da mu daidai wajen manage permission ɗin nan, sai mu sake yin click nashi. Ok, so abin da za mu yi, bayan ta nuna mana fuska kamar haka, so idan kuka lura daga can saman screen ɗinmu a ɓangaren hannun dama a gefe kenan, za ku ga alamar wani hoton ɗan mutum da kuma alamar plus a gefe. So sai mu click nata. So bayan mun yi clicking ɗinta, so sai mu shigar da wato email ɗin da muke so mu canza, ma'ana mu aika da ita wannan channel ɗin zuwa ga wannan email ɗin. Saboda haka ita wannan email ɗin da za mu shigar ita ce email ɗin da ita wannan channel ɗin za ta koma zuwa ga wato wannan email ɗin. So yanzu abin da za mu yi, sai mu shigar da email ɗin da muke so mu aika da ita wannan channel ɗin zuwa gare ta. Ok, so bayan kun gama shigar da email ɗinku, ma'ana email ɗin da kuke so ku aika ita channel ɗin nan zuwa gare ta, ok, so za ta nuna muku mataki na gaba. So za ku ga wanda aka rubuta choose a role, sai ku click nashi. Bayan kun yi clicking ɗin shi, za ku ga ta nuna muku zaɓuɓɓuka guda uku. Zaɓi na farko ta nuna owner, zaɓi na biyu ta nuna manager, zaɓi na uku ta nuna communication manager. So sai ku zaɓi wannan zaɓi na farko, shine owner. Sai ku click nashi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, za ku ga daga ƙasa a ɓangaren hannunku na dama za ku ga inda aka rubuta kalmar invite, sai ku click ɗinta. Sai ku ɗan jira, kun ga ta rubuta muku inviting users. So kun ga ta nuna invited users, ma'ana an aika ita wannan neman buƙata, su Google za su aika ma ita wannan email ɗin da wani saƙo. So abin da za mu yi, sai mu je mu nemo shi wannan saƙon. Ok, sai ka dawo baya. Ok, so bayan ka dawo baya, ma'ana ka danna minimize key ko kuma home key, so
sai mutum ya je ɓangaren saƙonni na Gmail ɗin shi domin ya je ya buɗe wannan saƙon da Google suka aiko mashi.
So yanzu abin da za mu yi, bari mu je mu nemo Gmail inbox. Ok, so bayan mun yi clicking ɗin shi wannan Gmail ɗin, application ɗin Gmail kenan. Ok, so already dama mun riga mun yi signing da ita wannan email ɗin da muke so mu yi transfer ɗin channel ɗinmu zuwa gare ta. So already kuma ga yanan cewa ga su Google ɗin nan sun aiko mana da saƙo, ga yanan wanda aka rubuta Google My Business ɗin nan. So abin da za mu yi, sai mu click nashi. So bayan mun clicking ɗin shi, so za ku ga cewa ta nuna mana Abdullahi Garba invite you to own phone solution. Ok, so daga ƙasa kuma an rubuta you receive an invitation, Abdullahi Garba Invite you to share ownership of Phone Solution. Abinda za mu yi, za ku ga wurin da aka rubuta accept invitation ɗin nan, so sai mu click ɗin shi. Sai mu ɗan jira. Ok, so kun ga dai ga wasu bayanai nan: accept invitation, become an owner of Phone Solution, accept as Abdullahi 20, Abdullahi msw21@gmail.com, ga nan. So ƙarin bayani ne take maku. So daga ƙasan nan za ku ga wanda aka rubuta accept, sai mu click nashi. Ok, so accepted. So daga wannan lokacin ita wannan channel ɗin, wato ka zama owner a cikin wannan channel ɗin. So daga wannan lokacin kana da iko da za ka yi wasu canje-canje da wasu gyare-gyare so a cikin wannan channel ɗin da aka aiko maka. So ita wannan channel ɗin a yanzu kana da iko da ita, sai dai akwai wasu abubuwa waɗanda kuma ba za ka iya yi a kanta ba. Saboda haka shi yanzu mai wancan Gmail ɗin shine matsayin primary owner, shine ke da haƙƙin mallaka a kanta, shine ke da ikon komi a kanta. So yanzu ya dai aiko ma da cewa kana a matsayin owner na channel ɗin. So misali, ban san yadda zan yi muku bayani game da matsayin primary owner da kuma owner ba. So amma ina son da in ɗan ƙara yi muku bayanin da ya kamata a ce kun fahimci menene bambanci tsakanin primary owner da kuma owner. So shi primary owner kamar a ce mutum ne ya assasa wani kasuwanci wanda ya kasance wannan kasuwancin mallakin shi ne kai tsaye, mallakin shi ne, komi da komi nashi ne ya saka ya ƙirƙiri wannan kasuwancin. So shi kuma owner sai ya kasance cewa shi wannan owner ɗin so yana da kusan hannun jari a cikin shi wannan wato kamfani, misali a cikin wannan kasuwanci da yake yi. So zai iya kasancewa hannun jarin shi kusan 40% a ciki. So kun ga za a iya kiran shi a owner saboda kusan kashi 40 daga cikin 100 na hannun jarin wannan wato kasuwanci da wancan mutum yake yi, kun ga nashi ne. Idan har ya kasance cewa misali mutum ya cire hannun jarin shi a cikin wannan kasuwanci da wannan mutum yake yi, so kun ga shi wannan kasuwancin zai iya taɓa wannan kasuwancin sosai. So wannan shine ɗan takaitaccen misali tsakanin primary owner da kuma owner. So yanzu abin da za ku yi na gaba shine sai ku jira har tsawon kwanaki 7. So bayan kwanaki 7 sun cika, sai mu je ga mataki na gaba.
Ok, so bayan kwanaki 7 sun cika, ma'ana kun jira har na tsawon kwanaki 7, so sai mu je zuwa ga mataki na gaba. Mataki na gaba shine za mu koma zuwa kan browser mu ta farko, ko kuma mu je kan wata browser kamar haka. So kun ga da yake mu mun yi amfani da Firefox ne a can baya, so za mu sake komawa zuwa cikinta. Ga ta nan, sai mu click ɗinta. Bayan mun yi clicking ɗinta, sai mu je a daidai search place ɗin nan, sai mu rubuta studio.youtube.com. Already gashi nan ta bamu shi, sai mu click, sai mu jira. So bayan ta buɗe mana, abinda za mu sai mu login da ita wannan email ɗin wadda take da matsala a cikin shi wannan website ɗin na studio.youtube.com. So bayan mun yi login da ita wannan email ɗin wadda take da matsala, wadda channel ɗinmu take a ciki kenan, so sai mu je mu nemo ita channel ɗin. Bayan mun nemo channel ɗin, shikenan, sai mu je ga mataki na gaba. So sai ku sake zuwa daidai wajen alamar click ɗin shi.
settings kenan,
Bayan kun yi clicking ɗin shi, sai ku sake zuwa wajen permission ɗin nan, shi ma sai ku click ɗin shi. Bayan kun yi clicking ɗin shi, still za ta sake nuno muku manage permission, ga shi nan, shi ma sai ku click nashi. So already za ta sake fitar da ku zuwa ga YouTube Studio, ta kawo ku zuwa wannan option ɗin. So daga ƙasa kuma za ku ga wurin da aka rubuta manage permission, kamar dai yadda muka yi aikin mu a can baya, shi ma sai ku click ɗin shi.
Sai mu ɗan jira. So bayan kun yi clicking ɗin shi, za ta buƙaci da mu shigar da password ɗinmu domin tabbatar da shin mu ne muke wannan aikin koko. So bari mu shigar da password ɗinmu. Sai mu danna next, ma'ana go. Ok, so za ta sake dawo da mu daidai wurin da muke wannan aikin. Sai mu sake clicking ɗin manage permission ɗin da kuke gani. Ok, so yanzu idan kuka lura, za ku ga cewa email biyu ne suke controlling ɗin wannan channel ɗin. Email na farko shine email ɗin da yake da matsala wanda muke so mu cire wannan channel ɗin daga cikin shi. Sai email na biyu shine wanda muka yi transfer ɗin wannan channel ɗin zuwa gare shi. So kun ga nan shine email na biyu. So saboda haka a yanzu sai mu je ga mataki na gaba. Daga ƙasan email ɗin nan na biyu, za ku ga cewa bayan wurin da aka rubuta Abdullahi Garba, za ku ga wurin da aka rubuta owner. So sai mu click na shi. Idan muka yi clicking ɗin shi, za ku ga option guda huɗu ta nuna maku: ga primary owner, ga kuma owner, ga manager, ga communications manager. So abin da za mu yi, sai mu clicking ɗin wannan primary owner ɗin nan. So kun ga ga wasu bayanai nan ta nuna maku: make Abdullahi Garba the primary owner upon solution. As the primary owner, Abdullahi Garba can add and delete others owners and managers, change account permission including yours, delete this account completely. Waɗannan su ne aikace-aikacen da mai wannan Google account ɗin zai yi da zaran ka yi clicking ɗin transfer ɗin nan. A taƙaice dai, so za a mallaka ma mai wannan Google account ɗin kai tsaye wannan channel ɗin. Saboda haka komi da komi shi mai wannan Google account ɗin zai iya yi ma wannan channel ɗin kai tsaye. So saboda haka yanzu abin da za mu yi, sai mu yi clicking ɗin transfer ɗin nan. Sai mu ɗan jira. So kun ga yanzu ta nuna ownership transfer. So daga wannan lokacin, ita wannan Google account ɗin wadda muka yi transfer ɗin wannan channel ɗin zuwa gare ta, ta zama ita ke da mallakin wannan channel ɗin kai tsaye. Saboda haka idan kuka lura, za ku ga ita cewa da wannan wato Google account ɗin na farko shine wanda yake a matsayin primary owner, yanzu kuma ya koma a matsayin owner. So wannan Google account ɗin wadda muka yi transfer ɗin ita wannan channel ɗin zuwa gare ta, yanzu ita ce ke da cikakken iko akan wannan channel ɗin kai tsaye. Yanzu abin da za mu yi, sai mu yi clicking ɗin done. So bayan mun yi clicking ɗin done kamar haka, ok, sai mu ɗan jira. So bayan mun yi clicking ɗin done, sai kuma mu je zuwa ga mataki na gaba. Mataki na gaba shine za mu je mu login da ita waccan email ɗin wadda muka yi transfer ɗin wannan channel ɗin zuwa gare ta a cikin shi wannan website ɗin na studio.youtube.com. So abin da za mu yi, sai mu je mu nemo wata wato browser domin mu yi wannan aikin. So a yanzu za mu yi kuma amfani da Chrome browser ne. Ga ta nan, sai mu click ɗinta. So bayan mun yi clicking ɗinta, sai mu je daidai wajen search place ɗin nan, sai mu rubuta studio.youtube.com. Already gashi nan ta bamu shi, sai mu click. Ok, so bayan mun je mun yi sign in da email ɗinmu, wato wadda aka yi mana wannan transfer ɗin wannan channel ɗin a cikinta. So abin da za mu yi, sai mu je kan ita wannan channel ɗin. So already kun ga yanzu dai gashi nan mun riga mun yi login da ita wannan channel ɗin a cikin wannan website ɗin na studio.youtube.com. So yanzu sai mu je zuwa ga mataki na gaba. So za mu sake zuwa daidai kan alamar
settings kenan,
sai mu click ɗin shi. Bayan mun yi clicking ɗin shi, sai mu sake zuwa wajen permission ɗin nan, shi ma sai mu click. So za ta nuna mana manage permission kamar dai yadda muka yi aikin baya, sai mu click ɗin shi. To bayan mun yi clicking ɗin shi, sai mu je wajen manage permission ɗin nan, sai mu click.
So za ta buƙaci da mu sake shigar da password ɗinmu domin tabbatar da shin mu ne muke wannan aiki ko kuwa. Ok, so bayan mun shigar, sai mu sake danna next kenan. So za ta sake dawo da mu daidai wurin aikin mu. So abin da za mu yi, sai mu danna wannan manage permission ɗin nan again. So bayan mun danna shi, so yanzu kun ga cewa ita wannan Google account ɗin namu, so ta koma primary owner. Saboda haka a yanzu aikin da za mu yi na ƙarshe mu kuma a cikin wannan Google account ɗin wanda aka turo mana ita wannan channel ɗin a cikin ta shine, so idan muna so mu fidda shi wannan mai Google account ɗin nan wanda ya turo mana wannan channel ɗin kwata-kwata daga cikin wannan channel ɗin, ma'ana ba zai ƙara controlling ɗin wannan channel ɗin ba har abada. So sai dai idan mu ne muka sake zuwa muka mai da shi a ciki. So idan muna so mu cire shi kwata-kwata daga controlling ɗin wannan channel ɗin, shine abin da za mu yi kawai, za mu je mu danna daidai wajen alamar da kuka gani ɗin nan wadda take nuna alamar cancel ɗin nan, sai mu click ɗinta. Kun ga za ta nuna mana wasu bayanai, ga su nan: remove user, remove Abdullahi Garba from Phone Solution, this will lose access to this account and any associated content, including YouTube and Google My Business.
Su kamfanin Google
za su yi removing ɗin duk wasu bayanai waɗanda suke da alaƙa wato da wannan channel ɗin a shi Google account ɗin wannan mutumin. So idan muna so mu goge shi kwata-kwata, so kawai abin da za mu sai mu danna wannan remove ɗin nan. So daga wannan lokacin za mu cire ita wannan Google account ɗin kwata-kwata wato daga controlling ɗin wannan channel ɗin. So amma kafin mu kai ga haka, so bari in ɗan dawo baya. So idan kuma ba kwa so ku cire ita wannan Google account ɗin kwata-kwata daga controlling ɗin wannan channel ɗin, so za ku iya canza ma ita wannan Google account ɗin permission ta hanyar danna inda kuka an rubuta alamar owner ɗin nan. So kun ga za ku iya canza mashi permission, za ku iya saka shi ita wannan Google account ɗin a matsayin manager ko kuma communication manager. So sai wanda kuka ga dama sannan za ku bata. So sai mu koma ga aikin mu. So idan ya kasance cewa kuna so ku fidda ita wannan Google account ɗin ne kwata-kwata daga wannan channel ɗin, so abin da za ku yi, kamar yadda na yi muku bayani a baya, sai ku danna ita wannan alamar wato cancel ɗin nan, X ɗin nan kenan. To abin da za ku yi kawai, sai ku danna wurin da kuka an rubuta remove ɗin nan kamar haka. Kun ga tana nuna removing user. So shikenan, user remove. So kun ga kwata-kwata an cire ita wannan Google account ɗin so daga controlling ɗin wannan channel ɗin kwata-kwata. So yanzu kun ga kenan cewa mai wannan Google account ɗin wanda aka turo ma wannan channel ɗin kenan shine yanzu yake da full control, ma'ana yake da cikakken iko da ita wannan channel ɗin. So bayan kun gama, shikenan, sai ku danna alamar wanda kuka ga an rubuta done. Shikenan. So wannan shine hanyar da za ku bi domin ku canza wa channel ɗinku email address. So wannan kenan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku daure ku danna mana alamar like, saboda ta haka ne YouTube za su yaɗa bidiyon mu zuwa ga sauran mutane. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku a wani lokacin. Mun gode.